الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا جماعه، 29 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1443, daidai da 1 ga watan Afril shekara ta 2022. Wannan shine kasan na biyu a cikin muƙaddiman tafsirin ayoyin Suratu Sa'ad, inda idan da yan uwa ba su manta ba, muna gabatar da muƙaddima mai taken min alamati muhabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'allumul Qur'anul Karim. Yana daga cikin alama cikin alamomin da za a gane cewa kai mai ƙaunar Annabi ne, shine ga kana koyan karatun Alkur'ani mai girma, kana koyan tafsirin Alkur'ani mai girma, kana koyan aiki da Alkur'ani mai girma, kana kira da karantar da Alkur'ani mai girma, da kuma baiwa Alkur'ani mai girma dukkanin gudunmawa da kariyan da yake so. Amma daga lokacin da ya zan ka shantake, ka miƙe ƙafafu, kana yin abin da zuciyanka ke riya ma dangane da abin da ya shafi rayuwa, ka jingine Alkur'ani mai girma a gefe, to ba ka daga cikin waɗanda ake ganin alamun ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a tare da su. Shi yasa wajibi ne dole bawa ya tabbatar da ƙaunar Annabi a tare da shi ta hanyar waɗannan ayyuka da kuma ɗabi'u da muke ambatawa. Malai ce wa ƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabin rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Kitabullahi azza wa jalla huwa hablullah. Kun ga littafin Allah Alkur'ani, to shine igiyar Allah. Manittaba'ahu kana alal huda. Duk mutumin da ya bi Alkur'ani, to wannan mutum shi ke kan shirya. Wa man tarakahu, duk mutumin da ya bar Alkur'ani ya kama wani abu ya koma biye-biye, to wannan mutum kana ala dalalatin, to yana kan wata ɓata saɓanin shiryan da Alkur'ani ya zo da shi. Kina muddin kana son ɗan uwa ka zauna a kan shiriya da za ka ci moriyanta duniya da lahira, to wajibinka ne ka yi riko da Alkur'ani a bisa matakan da muka ambata. Wani hadisi al'imamu Muslim ne fitar da shi a Kitabu Fada'il Sahaba, babu fada'il Ali bin Abi Talibin radiyallahu an. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ila yau manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Kitabullahi fihi huda wan nur. Kun ga littafin Allah, to a cikin shi ne shiriya da haske yake. Kenan duk inda za ka bi wajen neman abin da ya shafi haske da shiriya, ba inda za ka samo shi sai cikin littafin Allah. Idan kana son rayuwanka ta haske, kana son sana'o'inka a samu haske da yaukakan arziki da karɓuwa da daraja, haka abin da ya shafi aikinka na gwamnati, abin da ya shafi siyasanka, abin da ya shafi tattalinka da samunka, to ka yi riko da Alkur'ani muddin kana neman haske a ciki. Duk abin da kake yi, in kana son Allah ya sa albarka, ka ga samu, ka ga yauƙaƙa, ka ga fita a ciki, to bawan Allah, ka rungumi Alkur'ani. A cikin shi akwai shiriya, a cikin shi haske yake. Ministan saka bihi wa akhadha bihi kana alal huda. Mutumin da duk ya riko da Alkur'ani, mutumin da duk ya zaɓa Alkur'ani, ya riko da shi kam wajen karantawa, karantar da shi, koyan karatun shi, ƙoƙarin sanin ma'anonin shi da tafsirin shi, aiki da shi da kuma karantar da shi da duk abin da Alkur'ani ke buƙata, to wannan yana kan shiriya. Wa man akhta'a, wanda kuma ya kauce, dalla, wannan ya bata, bai kama mai ci ba, ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace. Haka zai ta ganin matsaloli, zai ta ganin damuwoyi, zai ta ganin abubuwan da ke ɓata mai rai, ya sa cikin damuwa, muddin dai bai dawo ma Alkur'ani ba. Wani hadisi Al'imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Wala ya juzu al'itiradu anhu liƙaulihi ta'ala. Bai halatta ba kuma bai kamata ba a ce Alkur'ani ya ce, ka ce wane ya ce. Mun gane wannan? Kana itiradi, kana karo da maganan Allah da kuma maganan wani Allah, wannan bai dace ba. Domin faɗin Allah maɗaukin sarki, wa kada atainaka min ladunna zikra, haƙiƙa daga wurinmu ne muka saukar maka da wannan Alƙur'ani. Man a'rada anhu, duk wanda ya juya ma Alƙur'ani baya, ya kama maganan wani ko ya kama ra'ayin shi da son zuciyar shi, ya jingine Alƙur'ani. Duk mutumin da ya juya ma Alƙur'ani baya, baya ɗaukan shi yana karantawa, alhalin kuma ya iya karatun Alƙur'anin. Duk wanda ya juya ma Alƙur'ani baya ta hanyar bai je makaranta ya koya ba, alhali kuma bai iya karatun ba. Duk mutumin da yake da daman zai iya haddan Alƙur'ani, ya juya ma Alƙur'anin baya, bai haddace shi ba. Duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani, ya bar Alƙur'anin ya zube, bai kula da tilawan shi, to wannan fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, haƙiƙa ya ɗauki wani mugun laifi, za a ɗora mashi wani mugun kaya mai matsanancin nauyi a ranar alkiyama. Ka samu Alƙur'anin, ka ƙi tsugunawa a majalisin tafsiri a koya maka fassara da ma'anonin Alƙur'ani, ka shiga uku, ka shiga matsala. Ranar ƙiyama za a ɗaura maka wani zunubi nauyayye wanda za ka yi ta kiriri kai ta yawo da shi, ta wahalar da kai, ƙarshe kuma kai ka san makomanka. Shi yasa juya ma Alƙur'ani baya ba ƙaramin haɗari ne a rayuwanmu ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Wa qawluhu ta'ala, har ila yau da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa, wa man a'rada an zikiri. Kaga duk mutumin da ya kau da kai, ya bijire, ya juya baya, ya kunnun uwar shegu dangane da Alƙur'ani, fa inna lahu ma'ishatan donka, to lalle wannan mutum zai fada cikin kuncin rayuwa.
Cikin wahalhalun rayuwa, zai samu damuwa da ɓacin rai a cikin al'amuran shi baki ɗaya. Shi yasa a matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na mai sana'ar hannu, a matsayinka na ɗan ƙwadugo, a matsayinka na ma'aikacin ofis, a matsayinka na shugaban siyasa, a matsayinka na shugaban sarauta, a matsayinka na ko kai wane ne, in dai har ka juya ma Alkur'ani baya, to akwai matsala na tafi cikin al'amuranka. Ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Ba nan matsalan take ba ma. Allah maɗaukin sarki zai tada kai a ranar tashin alkiyama a matsayin makahu. Yadda ka makance ma Alkur'ani a nan gidan duniya, to haka Allah maɗaukin sarki zai maka hukuba ta ƙarara na zamantowa da tashi a makanta sakamakon aikin da ka yi mummuna da jafa'in da ka yi ma Alkur'ani a sanda kake raye a nan duniya kuma kake da daman kulawa da shi. Haka Allah madaukin sarki ce wa man ya'shu an zikirar Rahman. Kaga duk mutumin da ya ja da baya, ya sha kulatin ɓangaro dangane da Alkur'ani, nuqayyid lahu shaytanan. Allah ya ce za mu laƙaba mai, za mu ɗamfara mai, za mu jingina mai wani shaiɗani, fa huwa lahu qarin. Wannan shaiɗani zai zame mashi ƙarini, zai zama mai aboki. Shaiɗanin zai zama abokin shawaranka, za ta zama abokiyar shawaranki da duk lokacin da zaki kama hanyar shiriya, hanyar arziki, hanyar ɗaukaka, hanyar samu, to wannan shi kuma shaiɗanin zai kau da ke daga wannan wuri. A waye gari ɗan adam ya taba gauniya, ya kasa samun mafita a cikin rayuwan shi sakamakon juya ma Alkur'ani baya. Wa innahum la yasuddunahum anis sabili. Duk wani hanyar da zai kai bawa zuwa ga aljanna, yau aljanna ba ita ce kololuwan buƙata da gurinmu ba, to zai je tara wannan hanyar. Don hanyar da za ka bar rayuwanka ta haske ka samu fita, zai je ya toshe. Duk wani abin arziki da zai saɗaɗo ya zo maka ka amfana, zai je ya tare maka sakamakon juya ma Alkur'ani baya. Wa yahsabuna annahum muhtadun. Mugun abin shine sai ka ɗauka kana kan daidai, abin da kake shine mafita, ka fi kowa sani, ka fi kowa ganewa, ka fi kowa shirya. Alhali kuwa wancan mugun shaiɗanin da ka samo riban shi ƙarƙashin juya ma Alkur'ani baya, shi yake maka wannan gizan. Ku kalli yadda rayuwarmu take a yau. Tsakani da Allah, a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma, yaushe rabanki da ki ɗauki Alkur'ani mai girma ki karanta rubu'in izifi? Yaushe rabanka da ka buɗe Alkur'ani kana karanta baƙin? Tsakaninka da Allah, kada mu yaudar kanmu. Nawa ne a cikinmu suka yi hadda, suka yi sakaci ta zubi? Dama su manya ba fata su ake ba, su ba ruwansu, su ba sai sun yi ba. Waɗanda suke boda ba, wai su ne suke sakaci game da bin Allah, suke sakaci da karatun Alkur'ani. Su ba sun iso kan iyakan lahira ba. Don ga kalli dattawa da kyau, dattijan nan ko ina yake, ya kamata ya fi kowa tunani, ya fi kowa hankali. Domin lahiran nan ko da kafa ake zuwa, su a hankalinsu da tunaninsu sun san wallahi sun kusa, komin daren daɗewa suna kan iyaka ne. Ɗan dama da lokacin da ya rage maka a matsayinka na dattijo mai hankali, ya zama kayan rijista da biyayyan Allah ta kowane fuska. Ka riƙe Alkur'ani, ka riƙe majalisin ilimi, Ya zama kullum mafi aksarin lokacin rayuwanka a masallaci kake yin shi. Ya zama kullum ana neman ka a neme ka a fadar Allah. Amma idan ya zama ka iso bodan lahira, amma kuma matsalanka shine kana can dandali, kana hira, kana abubuwa, ka ƙi ka bi Allah Maɗaukin Sarki, ka kiyaye ƙa'ida da dokokin Allah Maɗaukin Sarki a bisa yadda ya tsara, to matsala ta gama samunka. Wallahi haka za ka tafi cikin nadama da dana sani. Duk malamin da bai gaya maka wannan ba, duk abokin da kake da shi da bai nuna maka wannan ba, idan 'ya'yanka ba su zauna sun saita maka yadda za a gudanar da rayuwanka ta ƙarshe ba, wallahi kun haɗa cikin cin amanan juna. Kuma komin daren daɗewa dai za ka koma ga Allah. Zaman da kake kana hira a dandali, Allah bai halicce ka dan shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Zo ka yi rijista da addinin Allah, zo ka yi rijista da Alkur'anin Allah, zo ka bi tsarin da Allah yake so. Wallahi sai Allah ya kalli kurakuran baya sai ya kau da kai, kuma ana fatan ya zama ka cika da wannan aikin alkhairin. Domin Annabi yana cewa al'umur bi khawatimiha, al'amura kaf ana karɓan su ne da mai bawan Allah ya cika yake yi. An fahimci wannan da kyau ko? Hadisin Annabi ya ce hatta idza ma yakunu bainaha wa bainahu illa zira, har sai ya zama tsakaninka da mutuwa bai wuce ɗani ɗaya ba. Fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. In Allah madaukin sarki maka lutufi kenan, bai rage maka abin da ya wuce ɗan taki kaɗan ka isa lahira ka fada aljanna ba. Da ko shirme kake a rayuwa, ka juya ma Alkur'ani da addini baya, sai Allah ya juyo da akalanka, sai ka yi aiki ɗan taƙi kawai sai ganka aljanna. Haka mutumin da zai faro aiki kaman gaske har sai ya zama ɗan taƙin da ke tsakanin shi shiga aljanna ba yawa, sai son zuciya ya ja da shi baya, sai ta lalaɓuwan rashin sa'a da rashin dace da rabo sai su ja shi, sai ya aikata ayyukan banza kawai sai ya fada cikin wuta. Allah ya kiyaye. Malai ce la shakka anna ta'allumul ilma min alwajibat. Kun ga koyon ilimi na daga cikin abubuwan da suke wajibi akan duk wani ɗan adam. Wa zalika li anna al'amala la budda an yakuna ala basiratin. Saboda duk aikin da za ka yi ma Allah, to Allah baya karɓan wannan aiki sai ka yi shi a bisa basira da ilimi. Shi yasa mai Lahallari yake cewa wala ya hilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman lahi fihi. Bai halatta kai aiki ko ya aikin yake ba sai ka san hukuncin Allah kan aikin. Idan baka sani baka tambayi malamai. In ka tashi koyi, yi da waɗanda ke kan sunnan Annabi. Kun gano wannan da kyau ku? An faɗa mana cin Alkur'ani, duk girman Annabi sai da aka mai da shi makaranta, shekaran shi 40 a duniya, amma mala'ika ya kama hannun shi ya kai shi makaranta, ya ce mashi iqra, yi karatu, in ji Allah. Yanzu wannan bai ishe mu ba. Sabon Annabi da girmansu, Annabi ya buɗe masa aji, ya ci gaba da karantar da su Alkur'ani da sunna, ya karantar da su rayuwa da ɗabi'u na ƙwarai da mu'amala, ya nuna masu tafarki mai inganci. Amma yanzu sai ka ce to ai mun girma, au kafa Annabi girma kenan. To Allah ya kyauta. Malai ce fala budda an yakuna al'amil ala ilmin. Babu makawa duk mutumin da zai yi aikin da Allah ke so, to dole ya zama wannan aiki an yi shi a bisa ilimi. Faman amila bighairi ilmin, duk mutumin da ya aiki ba da ilimi ba, fa innahu yafsidu aksara mimma yaslihu. Ɓannan da yake yi ya fi gyaran shi yawa. Ɓanna, taɓargaza, Shigo-shigo ba zurfin da kake makanka, da kake sa rayuwanka cikin ruɗu, to ya fi gyaran da shaiɗan ke maka gizo a rai cewa ai ma na fuwa ne, yo ba gara ma ni ba, ni da ma nike yin kaza, nike yin kaza, nike yin kaza. Shine wa yahsabuna annahum muhtaduna, sai ga suna riya cewa wasu akan layi suke. Malai ce fa naqulu lil insan, ga nasihanmu ga dukkanin wani bil adama, muna cewa ta'allam qabla an ta'amal. Ɗan uwa, je ka makaranta ka koyi ilimi Allah kafin ka fara aiki. Mun gano wannan da kyau ku? Maza je ka makaranta ka koyi ilimi kafin ka fara kowane irin aiki. Shi yasa a yau hukuma ba ta ɗaukan ka a matsayin ma'aikacinta sai ka riga ka yi ilimi. Ba ta ɗaukan ka a matsayin jahili ta mai da kai makaranta, sai in dama ka zo da ilimi ne sai ta haska maka, sai ta ƙara maka ilimi akan wanda ka zo da shi. Jama'a, hukumar duniya kenan, ina ga hukumar lahira. Mu tsaya muna waɗannan abubuwa, Allah ka taimake mu mu gyara. Fa'iza qila lil insan, idan za a ce ma ɗan adam wanda ya zo yake yin alwala domin ya sallah, kaifa ta tawadda, ya kake yin alwala? Wa kana la ya'lam, alhali bai san yadda zai yi alolan ba, kada ya taso ya ga ana yi ne a garinsu ya kama, to fala budda an ya ta'allama kaifiyatal wudu. Kun ga anan wajibin shi ne ya koma makaranta ya binciki malamai ya annabi ya alwala, sannan kai alolan Allah ya karɓan maka. Wai za ƙila lahu, da za ka ce ma ɗan adam musulmi wanda ya alwala, halin taqada wudu'ak, alolanka ta warware? Ƙala la adari, zai ce bai san abubuwan da ke warware alola ba. To abin da yake wajibi a kan shi shine ya koyi, ya san abubuwan da suke nawaqidul wudu, suke warware alwala, domin alolan shi na warwarewa ya zama ya sani. Kar ya zama yana ta yin sallah, yana yin sallah alhali bai da alola. Ba abin da ya jefa cikin wannan bala'i sai ɗan banzan jahilci. Sannan wajibi ne ga dukkanin wani musulmi an ya ta'allama mujibatul gusli, ya san abubuwan da ke wajabta wanka irin na shari'a. Wa ya ta'allama kaifiyatar sala, sannan ya je koyi ya ake yin sallah irin yadda annabi ya yi, kuma ya karantar da a yi, sannan ya yi umarni da cewa sallan in za a yi to irin nashi za a yi, har ya waye gari ya yi sallan da Allah zai karɓa ya mai sakamako da ita. Domin za ka yi sallah mai yawa, in ba irin ta annabi ne da Allah ya aiko shi ya sa mu yi ba, Allah ba zai karɓa ba. Akwai wani sahabi a zamanin annabi, ya zo masallacin Annabi, a gaban annabi ya yi sallah, ya ƙara sallan, ya zo yi ma annabi sallama. Annabi ya ansa mai sallama, amma sai ya ce mashi irji fa salli, ko ma kai sallah, fa innaka lan tusalli, kai ba sallah kai ba. Sahabin annabi a zamanin annabi, a masallacin Annabi, a gaban annabi, yi ma annabi sallama, annabi ya ce koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Haɗe ballantana kai da ni. Ya je ya ƙara, ya dawo, annabi ya ce koma, ba sallah kai ba. Ya ƙara zuwa, ya bubbuga, ya dawo, annabi ya ce koma, ya ƙara dawa, ya ce annabi koya mu. Ya ce wallahi ban iya wacce ta wuce wannan ba. Annabi ya nuna mashi. Kaga ya ce ba kai sallah ba. Kai yau kana sallah ka ƙare rayuwanka tsaf, sai ka je lahira Allah maɗaukin sarki ya ce to ai kai ba ma ka cikin musulmi gaba ɗaya, ba ka rajista. To kaga an samu matsala kenan.
Mala ya ce wa ya ta'allam hadhal ilm min madhannihi, za ka je ka koyi wannan ilimi ne a inda ake tsammanin akwai ilimin. Wa madhannihi hiya al-jidd fi ta'allumil Qur'an, inda ilimin da za ka san addinin da Allah yake so shine cikin Alkur'ani, wa ulumihi, da ulum na Alkur'anin, wa tafsirihi, da kuma tafsirin Alkur'anin. Fa yata'allama Alqur'an wa ulumul Qur'an, wajibi ne bawa ya je koyi Alkur'ani sannan ya koyi ulumul Qur'an a tare, dole ne. An gano wannan da kyau ku? Dole ne ka zo ka koyi tafsirin Alkur'ani, ka ba Alkur'ani sau da kafa yadda Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da abe shi. Wa kazalika aidan ya ta'allamu tafsirul Qur'an wa ma warada fihi hatta ya alama ala ilmin wa basiratin wa burhanin. Wajibi ne mutum ya je ya koyi tafsirin Alkur'ani mai girma domin ya samu dalilai da hujjoji na ayyukan da yake ma Allah. Wa kazalika aidan an yata'allama sunanan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Was sunan hiya al ahadith allati ruwiyat anhu min aqwalihi aw af'alihi aw taqriratihi. Bayan ka koyi Alqur'ani, wajibi ne ka je ka koyi sunnonin Annabi, ka san ayyukan shi, ka san maganganun shi, ka san wanda ya ba da daman a yi. Labudda min ta'allumiha hatta ya arifa insanu kaifa ya amal. Kun ga wajibi ne a nan duk wani ɗan adam ya fassan Alƙur'ani ciki da waje, ya san sunnonin Annabi tsaf, domin ya san yadda zai yi aikin da Allah ke so. Fa innahu hiya muwaddihatun wa mubayyinatun likitabillah. Saboda sunnar Annabi ita ke bayanin Alkur'ani, ita ke fito da Alkur'ani fili. Wannabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kun ga shi annabinmu, ba'asahu Allah ta'ala mu'alliman lil umma. Allah ya aiko shi ne a matsayin malamin da zai karantar da al'umma abin da shi Allah yake so, hatta ya amalu ala basiratin, har a waye gari duk wanda zai aikin da Allah yake so, to ya yi wannan aiki ne a bisa basira. Fa huwa amruhum bil amal, fa huwa amarahum bil amali, summa bayyana lahum kayfiyatul amal, wa bayyana dhalika bi aqwalihi wa bayyanahu bi af'alihi. Fala budda anna al muta'allim yarju ila hadhain al marja'aini. Kun ga Annabi da ya zo duniyan nan, to ya yi ma al'umma bayanin addini a magance, ya yi masu bayani a aikace, bai bar al'umman nan a cikin duhu ba. Ya ce: "Taraktukum alal mahajjatil bayda", na baku a bisa tafarki mai haske ƙarara a fili fes, wanda ya biya tsira, wanda ya kauce jiki magayi. To kenan duk mutumin da yake son tsira, to Alkur'an da sunna zai koma ma. Fayyajidu fihi ma ya hataju ilaihi min hazihi al'amal. Cikin Alkur'ani da sunna ne za ka rabauci waɗancan al'amura na aiki a bisa basira, wanda duk wani abu na wajibi da duk wani abu na farilla da Allah maɗaukin sarki ya tsara, da duk wani abu na rukunnan addini, da yadda za ka yi duk wani aikin da Allah ke so kuma yake nufin ya ba da aljanna ga duk wanda ya wannan aiki, to yana cikin Alkur'ani ne da sunna. Wa kazalika aidan yajidu fi hal aqaid wa ma yajibu i'tiqaduhu. Haka cikin Alkur'ani da sunna zaka je ka tarar da al'amuran aƙida da abubuwan da zaka amfana da shi a cikin aƙidar, da abin da bai halatta ya zama aƙidanka ba, da abubuwan da suka dace da waɗanda ba su dace maka ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Sai ka je ka tasa Alkur'ani za ka san waɗannan abubuwa. Ba ka tasa Alkur'ani ba, ba ta yanda za ka san su. Allah ya sauwaka. Wa qala Shafi'i, Al'imam Shafi ya ce man ta'allama al-Qur'an uzimat qimatuhu. Duk mutumin da ya koyi Alƙur'ani ya iya, ya haddan Alƙur'ani ya haddace, to ƙiman shi ta ƙaru, darajan shi ta ɗaukaka. Wallahi duk wanda ya koyi Ƙur'ani ya gama rabauta, wallahi ba zai wulaƙanta ba. Ni ina mamakin mutane, wai Ƙur'ani nan na hannunmu muka aji, muka koma biye-biyen neman kuɗi, kuɗin nan sun ƙi samuwa. Ba za mu jarraba Ƙur'anin nan ba? Eh, cin da harkokin nan kama kama sun ƙi kamuwa, ba za mu jarraba sunnar Manzon Allah nan ba? Duk wannan biye-biyen ba inda mu ba, amma shuru yake ji. Don girman Allah ba za mu jarraba waɗannan abubuwan ba? Eh, wannan wani irin sarri ke damu mu. Kuma in mun faɗa za ka kawo muna son wai mutane su komo su riƙe Alkur'ani. Haka dama muke so a yi. Eh, ba matsala ba ne, ba ku yi ragowar fahimta ba, fahimtar ku mai kyau ce. So muke kowa ya bar abin da yake yi ya komo ya kama Alkur'ani ya gani. Mun gano wannan. In dai sana'an arziki kake yi, zuwa dai isha'i ka gama ta, ya kamata ka je ka ba Alkur'ani awa ɗaya. In ba ka da lokaci ka gaji, tabbas ka yi bacci ka gaji, amma dai da asuba ka tashi ka huta ai. Ka ba Alkur'ani awa ɗaya kafin ka shiga cikin nemo abubuwan da za ka je nemowa. Amma awanka 24, Ƙur'ani bai da rabon awa 2 da magariba, bai da rabon awa 1 da magariba, awa 1 bayan asubahi. Tsakaninka da Allah, me damuwanka? Allah shi kyauta. Wa man nazara fil fiqhi, Shafi ya ce mutumin da duk ya je koyon ilimin fiqihu na bula miqdaruhu, to wallahi zai samu hazaka a cikin al'amuran shi. Kaga shekarun ku ɗaya da wani, tare kuka taso, wajen hiran ku ɗaya, amma daga lokacin da ya shiga harkan Alkur'ani da fiƙihu sai kaga ƙiman shi ta fi taka, sannan himman shi da hazaƙan shi da hangen nesan shi na gaba da naka. Ko magana kuka yi sai kaga an fi sha'awan nashi, saboda yana ɗibowa daga faɗin Allah da ma'aiki. Wa man katabal hadis, mutumin da kuma ya shiga koyon ilimin hadisi, ƙauyat hujjatahu, to hujjin shi na ƙara ƙarfi. Kana magana ya aje maka hadisin manzon Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Wa man nazara fil hisabi, mutumin da kuma ya je neman ilimin hisab, jazilar ra'ayuhu, to ra'ayin shi zai zama cikin saiti, cikin kan gado da bin abubuwa cikin tsari. Wa man nazara fil lugha, mutumin da ya je koyon ilmin lugha, raqqa tab'uhu, to ɗabi'an shi za ta yi laushi. Wa man lam yasun nafsahu, duk mutumin da bai kare kanshi ba, ya zama mutumin kirki mai mutunci, lam yanfa'uhu ilmuhu, ilimin ba zai mai amfani ba. Wannan yasa ake ganin ɗalibai muke matsa masu ɗabi'un da kuke da su na banza, halayya da kuke da su marasa kyau, muke cewa ku bar su. So duk ilimin da ka samu, in dai ɗabi'anka ta baya tana nan ba a canza ta ba, to ilimin ba amfanin da zai maka. Mun gano wannan da kyau ko? Dole idan ka samu ilimi, dole ya zama kana tare da ɗabi'u kyawawa, saboda Annabi ya ce an aiko ni domin in cika kyawawan ɗabi'u. Waɗannan maganganu na al'imam Shafi'i, al'imam al-Khatib ya kawo cikin Alfaƙih wal Mutafaqqih da al'imam al-Baihaqi a cikin Al-Madkhal. Inna ta'allamul Qur'an min afdalil qurbat ila Allah ta'ala. Jama'a, kun ga koyan Alqur'ani na daga cikin aiki mafi falala da ake neman shiga wurin Allah. Yanzu ba ka ganin 'yan kwangila da 'yan boko da 'yan siyasa dawa dawa, kowa na son ya samu shiga wajen shugaban ƙasa, kowa na son ya samu shiga wajen gwamna, kowa na son ya samu shiga wajen shugaban ƙaramin hukuma.
Domin idan bukatan shi ta taso ya same cikin sauƙi. Haka ne. Yanzu ana ta kame kame da bibiyan in samu shiga wajen shugaban jam'iyya ta ƙasa, shugaban jam'iyya ta jiha, uban jam'iyya na wuri kaza, saboda mai in na tashi takara in samu sauƙi, in samu shiga, ɗan takara kaza ya sanni mai mu'amala, ƙila in an gama in samu mukami, ƙila in samu kwangila, ƙila in samu tallafi da taimako na rayuwa. Ba shi ne ake ta yi ba. To kai bawan Allah, wannan shiriritan ne ke gabanka? Ba so kake ka samu shiga wurin Allah, shi kuma Allah ya baka aljanna ba? In wannan kake so, ka koyi Alkur'ani. Mun gano wannan da kyau ko? Wa muta'allimuhu yuhda bil khairati fi dunya wal akhirah. Duk mutumin da ya ba Alkur'ani lokacin shi, daman da yake da shi ya mika ma Alkur'ani, ya iya Alkur'anin nan, to wannan zai rabauta duniya da lahira. Zai samu kuɗi, zai samu mukami, ko masu mukamin sai da shi za su yi. Duk abin da yake nema na rayuwa sai Allah maɗaukin sarki mashi na ɗaukakan daraja, na mutuntawa, na karramawa da sauransu. Sannan a lahira su ne ahalullahi wa safwatul mala. Faƙadar rawal Bukhari an Usman bin Affan anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Sayyidina Usman, annabi yake cewa: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku alheri kaf shine wanda ya koyi karatun Alkur'ani kuma ya koyar da shi. Kina malamin Alkur'ani ya fi malamin maths, ya fi malamin English, ya fi malamin physics da dukkanin ulum. Malamin Alkur'ani ya fi mai koya maka kafinta, ya fi mai koya maka kanikanci, ya fi mai koya maka saƙa da jima da ɗinki da ko menene. Malamin Alkur'ani ya fi mai koya maki girki, ya fi mai koya maki ƙunshi, ya fi mai koya maki kitso, ya fi mai koya maki gyaran ɗaki, ya fi kowa. Malamin Alkur'ani ya fi uwa, ya fi uba, saboda shi yana koyar da ku maganan Allah ne. A cikin maganan Allah ne Allah ya nuna yadda za a bi iyaye, da yadda za a bi malamai, da yadda za a yi miji biyayya. Qala Abdurrahman As-Sulami, Malam Abdurrahman As-Sulami ya ce: fadhalika alladhi aq'adani maq'adi haza. Ce kun ga wannan hadisin da na ji cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, to shi ya zaunar da ni garin nan. Ko ga na zauna shekara da shekaru. Fakana yu'allimu min khilafati Usman, ya kasance yana karantarwa, yana koyan karatu a zamanin Sayyidina Usman, ila mar'atil Hajjaj, a wajen matan Hajjaj. Mun gano wannan da kyau ku? Ya koya, ya koyar, ya ce wannan ya zaunar da shi. Amma sai ga ɗalibi yana ƙarƙashin wannan alkhairin, amma ƙosawa yake ya bari. Tsaro wancan shaiɗanin da aka ƙayyade mai, yuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wa qad shabbaha ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an. Annabi ya kamanta muminin da ke karatun Alqur'ani, wa yata'allamuhu, kuma yake ƙoƙarin karantar da Alqur'anin, bitta'amil laziz fi mazaqihi, ya kamanta shi da wani abinci mai daɗin ɗanɗano, wa ra'ihatuhu, kuma da ƙanshi wajen ci. Abincin ga daɗi a harshe, ga ƙanshi a hanci. Fa an Abi Musa al-Ash'ari anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce: mathalul mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'an. Kun ga misalin mumini da yake karatun Alqur'ani, mathalul atruja, to kamar lemu ne, rihuha tayyibun, Lemu na da daɗin ƙanshi. Wa ta'amuha tayyibun, ɗanɗanon lemo yana da zaƙi, yana da garɗi. Kenan duk mai karatun Alkur'ani yana da daɗi a baki, yana da daɗi a hanci, yana da daɗin mu'amala, harka da shi kowa zai ji cewa yana samun natsuwa, shi ma Allah yana natsar da shi. Wannan hadisi al-Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Wa ta'allumul Qur'anul Karim yarqa bi sahibihi ila darajatin azima. Kuma koyan karatun Alkur'ani, koyan tafsirin Alkur'ani, to yana ɗaga darajan bawa daraja daraja mai girman gaske. Wa manzilatin rafi'a, kuma yana kai shi matsayi maɗaukaki. Kaga wane kun taso tare shi ne waye, amma duk abin da mai martaba sarki zai yi sai da shi, duk abin da mai daraja gwamna zai yi sai da shi, duk abin da shugaban ƙasa zai yi sai da shi, duk wata harka ta manya sai da masu Alkur'ani. Me yasa? Alkur'ani ne ke ɗaga su, ko an so ko an ƙi sai an yi da su. So da wannan shine ɗabi'an Alkur'ani. Amma kai duk ka gama wahala, duk ka gama biye-biye, duk a gama rashin mutunci da kai, ana ƙarewa sai a jingine ka. Ban gano wannan da kyau ko? Wannan abin an faɗa, an faɗa, an faɗa, 'yan uwanmu sun ƙi ji. Allah shi kyauta. Haisu yurafiqu safaratul kiramil barara fil janna. Duk a ƙare mai karatun Alkur'ani da karantar da Alkur'ani da aiki da Alkur'ani da kira zuwa ga Alkur'ani da ba Alkur'ani kariya, yana nan tare da manyan bayin Allah Maɗaukakin Sarki a aljanna. Akwai abin da ya wuce wannan? In duniya kake nema, Allah zai baka daidai kai. In lahira ka tasa nema, Allah zai rufa maka asiri. Duk abin da ya taso zai baka wuya, sai Allah ya kawo maka hanyar sauƙi. Ka kama Qur'ani ka gani. Faqad rawal Bukhari wa Muslim an Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito wani hadisi daga Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda, ta ce annabi ya ce: alladhi yaqra al-Qur'an wa huwa mahirun bihi. Duk mutumin da ke karanta Alkur'ani kuma ya ƙware, ya iya, ya goge, ma'as safaratul kiramil barara, a ranar lahira aljanna yana can a mazaunin zaɓaɓɓun bayan Allah masu daraja da ake kimantawa, aljannansu ɗaya. Suwa waɗannan bayan Allah masu daraja abin kimantawa suwa ne? Ba annaba da manzanni da salihan bayi ba? To mahaddacin Alkur'ani da ya iya, ya ƙware, ya goge, bai bar haddan ta zubi ba, to yana tare da su a aljanna. Wallazi ya ƙara Alkur'an, shi kuma wanda yake karatun Alkur'ani, wa ya bihi, yana tafiya bai iyawa, yana gogoriyo harfan, yana kakkamo su da ƙyar da ƙyar, wa huwa alaihi shaqul lahu, yana ba shi wahala Alkur'anin, lahu ajran, shi kuma ana ba shi lada biyu ne. Idan wanda ya goge ya iya, za a ba shi kowane harafi lada 10. To shi wannan mai ƙoƙarin ya iya abin na ba shi wahala, yana faɗin harafin da ƙyar, to za a ba shi lada nawa? 20. Kai da ke ƙoƙarin koya mai yanayi da ƙyar da ƙyar da ƙyar, kana daurewa, kana haƙuri, ba ka fushi, ba ka ƙosawa, ba ka hantara, ka haƙura, to kai ma dobulin lada za a riƙa maka. Shi yasa kowanne daga cikin ku da iya karatun Alkur'ani ya dafa wani yaro, ɗaya ne, biyu ne, uku ne, zama yaranka, ka riƙa koya masu karatun Alkur'ani. Kafin ka kai ko ina ma'auninka ya cika. Kana zuwa lahira sai a ce maka wuce, Kur'ani ya gama maku aiki, aljanna kai tsaye. Allah ka sa mu dace. Wa min samarati ta'allumil Qur'an annahu min wasa'il ziyadatil iman. Jama'a, yana daga cikin riban karatun Alkur'ani. Alkur'ani karatun shi yana daga abin da ke ƙara ma bawa imani. Fa'an Jundab Qal, Malam Jundab ya ce, kunna gilmanan muzawara, ya ce mu da yara ne ƙanana wanda muna dab da balaga, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-qur'ana. Muna zuwa muna koyon imani, ma'anan wannan muna zama majalisin annabi, muna jin karatu, yau ai wannan, gobe ai wannan, jibi ai wannan, sai da imaninmu ya nuna lubus, sannan sai fara koya mana alkur'ani. Mun gano wannan da kyau ko? Fasdadna bihi imanan, sai wannan ya ƙara mana nauyin imani. In kana zuwa makarantar Kur'ani ba ka zama majalisin ilimi, har yau baka san Kur'ani ba, har yau baka san shi ba. Dan za a waye gari baka san abin da ake son ka yi ba, domin ilimin kana ɗaukan shi ne da yaren da baka ji. Amma a majalisi ne za a nuna maka kaza ne mai kyau, kaza ake, ba a yin kaza. Wannan magana yana cikin Siyar A'lamin Nubala na al'imam Az-Zahabi. Wala yaktasiru fadla ta'allumi al-Qur'ani fil akhirah. Falalan karatun Alqur'ani, jama'a, bai taƙaice sai an je lahira ne za a samu ba fa hasab, bal yanalu fihi al-abdu war-ruqa was-su'udud fi dunya. Duk wanda ya yi Alkur'ani, Allah maɗaukin sarki sai ya ɗaukaka shi, sai ya ɗaga shi, sai ya kimanta shi, sai ya martaba shi a nan gidan duniya. Kalli duk malaman da suke harkan addini, wane ne Allah maɗaukin sarki bar shi a baya? Waye Allah bai sa hannu cikin al'amarin shi ba? Waye zai ɗauko wani abu cikin al'amuran rayuwa abin ya ƙwace mashi? Mun gano wannan da ke ko? Wallahi ƙur'ani ne. Amma kai sai ka aje ƙur'anin, sai ka dafa wani wuri. Ina mamakin wannan ɗabi'a da wannan halayya na mutane. Me ƙur'ani ya maka, ɗan uwa? Bayan harkar na ciki, zo a yi ƙur'ani da kai. In an tashi, je kai naka hidima, kaga yadda Allah maɗaukin sarki zai dinga koro maka darajoji, zai dinga koro maka albarkatai, zai ta yin ya shiga cikin al'amarinka dumu-dumu, dumu-dumu zai shiga. Mun gano wannan da kyau, jama'a. Mala ya ce rawa Amir bin Wasila anna Nafi bin Abdulharis laqiya Umar bi Usfan. Wannan bawan Allah mai suna Nafi ya haɗu da Sayyidina Umar a wani wuri da ake ce mashi Usfan. Wa kana Umar ista'malahu ala ahli Makka. Shi gwamna ne da Sayyidina Umar ya naɗa shi a matsayin kantoma ga mutanen Makka. Sai suka haɗa Usfan. Faƙala, sai Umar ya ce ma gwamna, a'a, manista amalta ala ahalil wadi, mutanen Makka kuma wa ka ɗora musu ya kula da su, kai kana nan? Me faru? Wane ne wakilinka da ka wakilta ya jagoranci wannan al'umma na Makka? Ƙala, sai gwamna Nafi'u ɗan Abdulharis ya ce, Ibn Abza. Ibn Abza shi na ba shi riƙon gari, shi ne acting governor. Mun gano wannan da kyau? Shi ke kula da al'umma. Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, wa man Ibn Abza? A'a, wane ne kuma Ibn Abza haka? Waye ake kira Ibn Abza? Waye? Ban gane shi ba. Waye? Ƙala, sai ce, maula min mawalina, ai wani bawa ne bararre cikin bararrun bayinmu, na sa ya kula da garin baki ɗaya. Ƙala, sai Umar ya ce, kai, fastakhlafta alaihim maula, bararren bawa ka sa ya kula da su? Ƙala, sai ce, innahu qari'un likitabillahi azza wa jalla, ai masanin Alƙur'ani ne wannan. Wa innahu alimun bil fara'id, sannan masanin fiqihu ne, ya iya raban gado. Wa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, ama inna nabiyyukum sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce kayi daidai, dama annabinku ya ce, Inna Allaha yarfa'u bi hazal qur'an aqwaman. Cikin bayin Allah akwai waɗanda Allah yake sa Alƙur'ani ya zama dalilin ɗaukakansu da darajansu da ƙimansu da kuma ficensu. Wa yada'u bihil akharin, wasu kuma ƙur'ani ya dilmiya su ƙasa, ya dankwafar da su, ya ƙasƙantar da su. Duk wanda ya kama ƙur'ani ya bi, ya ɗaukaka. Duk wanda ya zidda Alƙur'ani, wallahi sai ya wahala. Wani hadisi Muhammad Nasir Dinar Albani ya inganta shi a cikin Sunan Abi Ibn Majah. Wa ya'tabiru ta'limul Qur'an min mazahir ad-da'wati ila Allah, bal huwa ashraful mazahir. Malai ce duk wanda kaga yana koyon karatun Alkur'ani, to ya shirya kiran bayi ne zuwa ga Allah. Mana shi ma'aikacin fadan Allah ne. Mun gano wannan da kyau ko? A yau ne ko aka ce wani na aiki a fadan shugaban ƙasa, yana da daraja ko bai da shi? To duk mai koyon Alkur'ani to ma'aikaci ne a fadar Allah. Domin Allah madaukin sarki na cewa, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Ai babu wanda zancen shi take mafi kyau irin wanda ya kira abi Allah, wa amila salihan, kuma ya tsaye wajen aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce shi yana daga cikin musulmi. Mana duk wanda ka gan shi yana koyon Qur'ani, to ya shirya ya kira abu Allah ne. To ko babu wanda zancen shi yake mafi kyau da Allah yake so kamar nashi. Qala Ibn Hajarin, Malam Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce Alƙur'anu ashraful ulum. Kun ga Alƙur'ani shine ilimi mafi ɗaukaka. Fa yakunu man ta'allamahu wa allamahu li ghairi, duk wanda ya koyi Alƙur'ani ya koyar da wani shi, ashrafa mimma ta'allama ghayr alquran wa in alimahu. To ka sami ilimin da ya fi kowane irin ilimi, ko kai aiki da ilimi. Misali, ka iya Qur'ani, sai ka iya lissafi, sai ka koyar da wani lissafi, ka koyar da wani Qur'ani. To wanda ka koyar da shi Alqur'ani ya fi daraja da kima har a wurin Allah sama da wannan da ka koyar da shi lissafi ko physics ko chemistry ko biology ko koma me. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa yi ƙoƙari ka iya Alkur'ani. Yaranka a gareji kana koya musu kafinta, kuma kana koya musu Ƙur'ani. Kana koya musu kanikanci, kuma kana koya musu Ƙur'ani. Kana koya musu ɗinkin keke, kuma kana koya musu Ƙur'ani. Duk wannan abubuwan, a matsayinki na mace, babbar sana'anki shine gidan miji. Yi ƙoƙari a gidan miji kina biyayyan aure, kuma kina koyar da 'ya'yanki da 'yan uwa da abokan zama Alkur'ani. Amma ki je gidan miji sundukiyarki, lalaki wala alaiki. To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. Mun gano wannan da kyau. Kun ga neman fankan fakayo, fanko kenan ko? To shi kenan, ka aro fanko, Allah ya ji kanka. Wala shakka annal jami baina ta'allumil Qur'an wa ta'limahu. Babu shakka jama'a, duk mutumin da ya koyi Alkur'ani yake koyar da shi, mukmilun li nafsihi wa li ghairihi. To wannan yana cika kanshi kuma yana cika wani shi, ma'ana yana zama cikakken mutum, sannan yana zama sanadiyyan cikan wani cib da cib. Jami'un bainan naf'il qasir, kaga ya hada tsakanin amfani na kusa na duniya, wan naf'il muta'adda, da kuma amfani wanda yake kaiwa zuwa ga wani. Ma'ana ya amfana, yana amfanarwa. Duniyan shi za ta yi kyau, lahiran shi za ta yi kyau. Yanda Allah zai ɗaukaka shi a duniya, haka Allah zai ɗaukaka shi a lahira. Allah ba zai taɓa barin cikin damuwa da nadama da ƙunci da wahala da shiga cikin halin da na sani ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To sai idan Allah ya raya mu a tafsiri na gaba, za ku zo ku ji abubuwan da ba ku san su ba dangane da wannan Alkur'anin.
A matsayin shimfiɗa da sharan fage na fara tafsirin nan na bana na shekara na 1443, domin ƙur'ani ne za mu yi tafsiri, yasa muke yi kuwa, muke shela, muke talla, muke kiran kowa ya zo ya tarayya da mu cikin wannan alherin, don zuciyanka ta nutsu ta kama cewa wai ashe ashe mun yi asara a baya, ashe ashe asaran ba za ta ci gaba ba, ashe ashe jama'a ku zo mu amfana tare da ku cikin wannan aiki na alheri mai kima da daraja. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Nan muke cewa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.